Kimanin makonni 3 da suka shuɗe ne Babban Bankin Najeriya CBN ya sanar da yunkurinsa na sauya fasalin uku daga cikin takardun kuɗaɗen ƙasar, wato ₦200 da ₦500 da kuma ₦1,000. A tsakiyar watan gobe na Disamba ne ake sa ran Shugaba Muhammadu Buhari zai kaddamar da sabbin takardun, inda za a ci gaba da amfani da su kafaɗa da kafaɗa da tsaffin takardun zuwa ƙarshen watan Janairun baɗi. Saɓanin yadda aka yi hasashe, ya zuwa yanzu bankunan kasuwanci a sassan Najeriya sun ci gaba da kasancewa yadda suka saba ba tare da cunkoso ba. Malam Aliyu Wadanas da ke zaman shugaban reshen jihar Kano na cibiyar ƙwararrun ma'aikatan bankuna ta Najeriya ya tabbatar da haka.
Har yanzu dai yadda muke tunanin za mu samu wannan tururuwan, har yanzu ba a fara ba. Kasan kuma mu 'yan Najeriya, komi sai lokaci ya ƙure sannan za ka ga mu muna ta gudu. Ila daga lokacin da shugaban ƙasa zai kaddamar da wannan kuɗin zuwa tsakiyar Januwari, ka bada wata ɗaya, tunda sati 6 ne ake tunanin gabaki ɗaya kammala komi. So kila a cikin wata ɗaya daga lokacin da aka kaddamar da kuɗin za mu fara ganin wannan abubuwan na mutane su fara garzayowa zuwa banki. Mai yiwuwa ne ka je siyan abu a kasuwa, mutum ya ce idan ba sabon kuɗi ka bashi ba shi ba zai ansa ba, saboda yana tunanin wahalan da zai je ya ɗauka ya kai banki, da lokacin kuma kila akwai cinkoso. Kuma sannan wasu ma za su iya zuwa su ɗauki wannan damar wanda kuma babban banki ya hana su kula da cewa wani baya so ya je banki, sai su ce to idan kana da misalin 1,000, idan ka kawo zan baka 900, ni zan je in yi wannan wahalar in je banki.
Baya ga bankuna, an yi tsammanin cewa za a rinka ganin jerin gwanon mutane a ƙananan cibiyoyin karɓa da biyan kuɗaɗe na zamani da ake wa lakabi da POS sanadiyar waccan sanarwa ta sauya takardun kuɗi na naira. Amma Malam Abdulkarim Sani na cibiyar POS ta Bello Kano da ke Zoo Road a Kano na cewa.
A baki dai haka zaka ji mutane suna ta magana, amma dai har yanzu mu a zahiri ba mu ga irin wa'annan ɗin mutanen ba. Karuwarsa kaɗan ne akan yanda irin wa'anda suke zuwa deposit da. Tunda har yanzu complaint ɗin da mutane suke yi, majoratin su yawanci ma dai kuɗin ne dai da babu su a hannunsu sosai.
To amma mai yiwuwa ne hakan baya rasa nasaba da yadda wasu daga cikin masu kuɗi a hannu suka karkata akalarsu wajen sayan amfanin gona a ƙauyuka da garuruwa a sassan Najeriya, musamman yankin arewacin ƙasar.
Cinikayya ta canja, kuma baƙi ne suke sayan duk irin launin kayan amfanin gona. Wannan mu muke nomawa shine suke bin mutane har gona suke sayan kayan. Kuɗi a bahu ake zuwa da yi ake biya, ba a banki ba. A bahu fa za ka ga kuɗi an ɗauro shi har fiyaya yake fiyaya, kuɗi ka ga kaman sabo ne amma ya daɗe yana wata ƙura. To saboda haka ga wannan ba daga banki ya fito ba. Sakamakon wannan canji da shugaban ƙasa zai yi, mu a tunaninmu ba, to shine aka fito da kuɗin, kasuwa kuma ta canja yadda ba ka tsammani. Farahin ya ƙaru na duk abin da ake saya, daga kan riɗi zuwa soɓo zuwa kan gero da dawa da kuma shinkafa, farahinsa ya canja tunda da gudu ake sayan kayan.
Alhaji Ali Yunusa 'yan dutse kenan, shugaban ƙungiyar manoma da masu sayar da amfanin gona ta Amana a jihar Jigawa.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.